مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو بكر بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد داري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم خلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيء اهدر لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى تردوا إلينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya mun faɗi muna na nawa? 93 ko? Muna 93, zama na biyu kenan. Jiya mun faɗi mahallat na istighfari, matakai na istighfari da ainihin yanda abubuwa suke. Wannan manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa istahi min Allah haqqal haya, ku ji kunyan Allah matukan jin kunya. Ku ji kunyan Allah matukan jin kunya. Sai suka ce inna nastahiyya, alhamdulillah ya rasulullah, ai mu kan ne muna jin kunya, alhamdulillah. Ya ce laisa zalika kazalik, bayan da kuke zaton nake nufi ba. Laisa zalika kazalik, bayan da kuke nufi nake nufi ba. Walakin alhaya'a, abin da ake nufi kunya, an tahfazar ra'asa wa ma'a, ku kiyaye kai da abin da ya ɗauko da abin da ya kiyaye, wato ƙwaƙwalwa da menene da menene, kayukan nan kan nan da kake gani annabawa ne. Duk gashin kanka guda ɗaya kujeran annabi ne. Yawan annabawa yawan gashin kanka, babu bambancin tsakanin namiji da na mace. Inda komin kankantan kanka, to annabawa 124,000 ne a kai. Sai ce to wannan shi ake nufi misali, amma ba haka ya gaya musu ba, amma ya gaya musu haka ne saboda su ɗauki amanan. Shin za su iya kiyayewa? Mutum za ka yi ƙarya kana da wa'innan annabawan a kanka, za ka iya yin zina, wannan annabawan kana sani suna kanka, za ka iya yin kaza, za ka iya yin kaza. Misali kamar haka manzo Allah yake nufi, amma ya faɗa kuma akwai aksar min zalika. Zai ce wata hafizul batna wa ma hawa, ka kiyaye albatna ciki wa ma hawa da abin da ya taro. Kaga in ka duba ciki, kaga hanji ga baki ɗaya, duk hanjin da ke jikinka ga baki ɗaya yana dawowa cikin kogi ɗaya ne, yana dawowa cikin tumbi ne. To wannan hanjin da kake gani, duk rafuffukan da ke duniya ga baki ɗaya su ne. Duk rafuffukan da ke duniya, kwata wannan da yake tafiya, ka in ka dubi komi na duniya wayarin ne. Yadda kake ganin wayarin ɗin wuta, to haka wayarin ɗin jikin ɗan adam yake. To ka gani in ka kiyaye su, to kaga magana biyu ne, amma kuma in ka lura da maganar, magana ce a buɗe wasi'i. Ka gani, wali tazkurul mauta wal bila, ka dinga tuna mutuwa, wal bila da tsufa. Kaga ai an gama. In dai ka tuna mutuwa, ka tuna za ka tsufa, to shikenan. To wannan sai ka ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne ya ce tazakkartu ayyami siba wa hiya qad madat wa lam yabqa illa law'atun wa tawajju'u. Ko tazakkartu ayyamin siba, na tuna lokacin kuruciya, in ji Shehu Ibrahim. Tazakkartu ayyamin siba wa hiya qad madat, na tuna kwanakin yaranta, amma kuma Ta wuce, ka gani wucewa. Walam yabqa illa lau'atun wa tawajju'u, babu abin da ya saura sai dai lau'a, ka ji ka da ka sani ma ka yi kaza, da ka sani ma ka yi kaza. To ma'anan kenan, kaga ka tuna wali tazkurul mautu wal bila. To shikenan, faman fa'ala zalika, wanda ya aikata wannan, faqad istahya min Allah haqqal haya, ya ba wa komai haƙƙinsa. Kaga karatun gashi nan kaman kaɗan a baki, amma kuma in ka buɗa shi karatu ne wanda zai baka rayuwanka ga baki ɗaya. Amma magana biyu ne, ka gani, istahi min Allah haqqul haya. Wannan sufi ɗaya Ibrahim al-Adhama, shi kuma abin da yake cewa la'ana ati Allah, in bi Allah, wa adkhulun nara, in shiga wuta, ahabbu ilayya min an asihi wa adkhulul jannata. In bi Allah, biyayyan da na yi wa Allah shi zai sa in shiga wuta. To na fi son in bi Allah, Allah ya sa ni a wuta, da a ce na saba masa ne aka shigar da ni aljanna. Eh, gara a ce in bi Allah in shiga wuta ya fi a ce na saba masa an shigar da ni aljanna. Eh, amman afuwa an shigar da ni aljanna, to gara a ce na bi shi ne Allah ya sa ni a wuta, wato don kar in ji kunya. Wato kunyan ubangijin shine abin gani din a nan. Wannan abin da ake nufi kenan. Allah ka kiyaye. Wato da yawan abubuwa za ka ga sufaye suna tafiya abubuwansu kaman daga hannun hagu suke dawowa dama, saboda su daga kan magana suke tafiya, ba daga farkon magana ba. Kaga ce ina son mutuwa, ina son rashin lafiya. Ka gani, ina son abin da ya sa ina son mutuwa, ina son rashin lafiya. Ce me yasa kake son mutuwa? Ce sai ka mutu kake shiga aljanna. Kaga ɗaya kenan. Ina son rashin lafiya. Me yasa kake son rashin lafiya? Saboda matakin muminai kenan, ashaddu nasa bala'an al'anbiya'u, wato kujerar da fi kowanne kenan. Ka gani irin wa'annan kalma, to za ga su kaman daga nan su kurewan mataki suke dawowa baya, irin wannan. Alhamdulillahi. Wasaltuhu radiyallahu anhu an qawli ta'ala, an tambayi Shehu Tijani akan faɗin Ubangiji, laqad taballahu ala nabi. Kun gani, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari walladhina taba'uhum fi sa'atil usra kenan. Wannan a suratu Tauba Allah yake maganan nan. Wannan rikicin ya faru ne akan waɗansu mutane guda uku, da Ka'abu, da Rabi'a, da Zurara. Na su uku ne dai, da Ka'abu da Rabi'a. Wannan iya karatun wannan iya wannan kawai laqad taballahu ala nabi zai ɗauki awa ɗaya inda a fassa menene a cikin maganar. Amma alattisari ce akan yaƙin Tabuka ne. Yaƙin Tabuka an je amma ba a yi shi ba. Shi ake kira jaishi usratin. Shine yaƙin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya nemi dukkan kowa, har mata ba a ɗauke musu ba, su ba da gudunmawansu, saboda ƙasar Rum aka tafi yaƙin. Ga zafin rana, ga bala'o'i a cikin tafiyar, amma an tafi yaƙin ne aka dawo haka, kuma tafiyar da manzan Allah ciki. To a wannan yaƙin na jaishi usratin, sai sahabbai guda uku ba su tafi ba, kuma muminai ne, ba su tafi ba. Kullum za shi kullum Ka'abu zai bi manzo Allah, zai bi manzo Allah, zai bi manzo Allah, zai bi manzo Allah. Ana son a tabbatar da wani abu ne kuma kai. Shikenan. Kuma a cikin wannan karatun za ka ga wani abin mamaki. To za a gani dai.
Domin a cikin wannan yaƙin ne aka gwada ƙarfin imanin Sayidina Abubakar da Sayidina Umaru. Aka gane imanin Sayidina Abubakar yana gaba da Sayidina Umaru. A wannan jeshi usratin din ne. A wannan jeshi usratin din wasu aka ce an yafe musu abubuwa da yawa. Domin a wannan jeshi usratin ne manzala sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Usman bin Affan ya kawo aukiya 12 na zinari don taimako. Manzala tun da asuba, tun da daddare yana masa addu'a sai da alfijir ya keto. Yana cewa Allah ka yi wa Usmanu kaza, Allah ka yi wa Usmanu kaza, Allah ka yi wa Usmanu kaza, sai da alfijir ya keto. Manzala daga nan ne manzala yake cewa ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da liyomi, babu abin da Usmanu zai yi ya cutu a wajen Allah daga yau an ɗauke masa. A wannan tafiyan ne, a wannan tafiyan ne Sayidina Umaru ya zo da irin kyautan da ya zo da shi. Da ya zo da shi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ce, me ka bar wa iyalanka? Sai ce, annisfu ya Rasulullah, na raba dukiya na kashi biyu ne na kawo rabi. Sai ce Allah ya sanya albarka cikin rabin. To a wannan tafiyan ne sai na Abubakar shi kuma ya tattaro har taburman da ke gidansa ya kawo Annabi Muhammadu, taburman da ke gidansa. Sai manzo Allah ya ce wa Sayyidina Umaru, me ka Abubakar, me ka bar wa iyalanka? Sai ce Allah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzo Allah. Dama sirrin manzo Allah da imani fauti wa kowa a cikin sahabbai. Sirrin manzo Allah da imani wannan an yi fauti. To a cikin wannan tafiyan ne manzo Allah yana wajen yaƙin sai ce a ce ga Ka'abu yana zuwa. Manzo Allah ya kalle shi a tsawon tafiya sai ce kun aba haisama, kun aba haisama. A wannan ilimin ne manzo Allah ya ce kun zamo Abu Haisama, sai kuma Abu Haisaman ne ya iso gurin. Duk a cikin wannan yaƙin ne waƙiyar ta faru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya jinkirtar da Abu Ka'abu? Sai wani ya ce habasahu burdaihi ya Rasulullah, ai yana nan a cikin mayafi yana jin daɗin su kawai yana kwanciya. Ya ce yana jin daɗin su kawai yana kwanciya. Ya ce wannan shine ya jinkirtar da shi. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce bai san Ka'abu da munafunci ba a gaban manzo Allah. Manzo Allah bai ce musu komai ba. Ce bai san Ka'abu da munafunci ba. Sai ya shiru. Ya ce domin kaman munafunci ne yake faɗan haka a kansa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yaƙin ba yana dawowa, wannan dawowansa ne aka rusa masjidud dirara kuma. Allazina takzu masjidan liraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsada liman haraba Allah wa rasulahu. To a wannan dawowan nasa ne aka rusa masjidud dirara. Masjidud dirara manzo Allah ya dawo daga yaƙin, ba yaƙin ba. To da ya dawo sai aka ce to a je a buɗe masallacin nan. To shi kuma ka'idar manzo Allah in ya dawo da yamma baya shiga cikin Madina, zai kwan a bayan gari, sai gari ya waye tukunna yake shiga gari, baya shiga da daddare. An tambaya menene hikiman haka yadda manzo Allah yake ce, saboda kar ya je ya sami matan ba a natsi ba. Saboda haka ko ya zo masallaci yake fara zuwa, baya shiga gida kai tsaye.
Sai ya zo ya zauna a masallaci tukunan mutanen gidan su shirya. Wannan duk ilimi ne yake koyawa sahabbai. To manzala a nan ne kuma sirrin munafiƙai ya bayyana. Mafi wanda ya san munafiƙai, kaga sirrin Annabi babu wanda ya kai Sayyidina Abubakar, amma sirrin munafiƙai ba wanda ya kai Huzaifatul Yamani. Eh, shi duk wani munafiki ya san shi, kuma ko Abubakar bai sani ba. Eh, duk wani munafiki ya sani, domin Umaru ma ya zo wajen sa yana tambaya, ya ce da Allah ka gaya mun suwaye munafikan nan. Ya ce in gaya maka sirrin Annabi? Ba zan faɗa ba. Sai ya ce amma ni bana cikin su. Ya ce ba ka cikin su. Ya ce to a zauna lafiya. Eh, ya ce a zauna lafiya. To bayan wafatin manzala sallallahu alaihi wasallama, idan aka ce wani ya rasu, sai manzala sai na Umar ya ce a je a duba Huzaifata ya je wajen gawan. In bai je ba, da shi yake gwadawa.
Wani iri ne?
Eh, in dai Huzaifata ya je, to ba munafiki ba ne. Shi kadai ne ya san munafikai. Wanda a wannan jaishi usratin din, a dawowansa lokacin da aka yi shiri, shine ke cewa kaga can wane ne munafiki ne, can wane ne a gurin munafiki ne. Manzala ne ya nuna masa lokacin da ya tashi zai je ya buɗe Masjid Dirara kenan. Da ya je buɗe Masjid Dirara, an kewaye gurin, sai yana cikin tafiya ya yi kusa da gurin, sai Jibril ya tsaye da shi, ya tsaye da manzala yana mar magana. Ashe a cikin masallacin an riga an shirya ne, manzala yana shiga a masara ɗaya a kashe shi. Su ne wanda Ubayyu da Abu Rahibu, wanda ya fita shi ya gudu. Shi kuma damuwansa an yi niyyar za a ba shi sarautar Madina ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai maganar sarauta ya wargaje. To wannan shine bakin cikinsa. Dole tunda abin ya zama haka, to a rusa komai. Shine ya fita ya bar garin, yake shiryawa Abdullahi bin Ubayyu bin Salulu, shi kuma yana turo masa makamai don a yaƙi manzan Allah a cikin Madina. Kuma musulmai ne, musulmai ne. Da manzan Allah ya koma ga Allah ya bar musulmai 360 a cikin Madina, kuma munafukai ne. To wannan ai suran tabdihi ne. Ai cikin wannan suran ai shi yasa bata zo da bismillah ba. Bara'atu.
Bara'atu.
Eh, bata zo da bismillah ba saboda abin da ke cikinta ne.
Zafin.
Eh, akwai zafi, akwai zafi. To waƙi'ar da ya faru da manzala ya tashi yana tafiya, an shirya ƙatti wanda su yi bugu ɗaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su sare shi, komi zai faru ya faru, za a yi juyin mulki kenan a tunani. Jibril sai ya tsaye da shi, ana tsaye da shi sai aka ga manzo Allah ya juyo ya dawo. Juyewansa yana dawowa, sai munafukai sai suka gane cewa ya gane. Cewa ya gane shine sai aka ce to a ji a rusa masallacin shi. Sai aka suka falla a gurguje, wanda dama ya musu alkawarin sai ya dawo daga jaishi usratin zai buɗe masallacin. To kaji dalilin rushe masallacin Quba kenan, masallacin da suka shirya. To da aka yi haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dawo gida. Da ya dawo gida ya zo yana shiga sai zauna. Waje al-mu'adhdhiruna ilaihi, masu uzuri suna zuwa wajen manzo Allah. Mun tafi, ba mu je aikin, ba mu je yaƙi ba saboda kaza da kaza da kaza ne. Ya Rasulullahi, saboda kaza da kaza ne. Ya Rasulullahi, saboda kaza da kaza ne. Ya Rasulullahi, saboda kaza da kaza ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce to an gafarta muku, an yafe muku, an yafe muku, an yafe muku.
Duk wanda ya zo da uzuri wajen manzo Allah, sai manzo Allah ya ce an yafe musu, an yafe musu. To a wannan uzurin sai ga Ka'abu. Ka'abu yana zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Ka'abu yana zuwa yana sallama wajen manzo Allah, sai ce sai na ga manzon Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kalle ni kallo irin na fushi, amma yana murmushi, amma kuma kallo na an saba. Sai ce sai na koma gefen manzo Allah na zauna. Da na zauna sai na satan ganin manzo Allah, in na yaka wub na ga damu haɗa ido sai in ɗauke kai. Ya ce haka muka yi ta yi da manzo Allah. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya taso sai ya zo gaban manzo Allah. Ya ce ya Rasulallahi, inda ni mutum ne, ni mawaƙi ne, in a gaban wani mutum zan zauna zan kwaci kaina, in ji Ka'abu. Eh, saboda ni mawaƙi ne. Eh, in ni ya ce wallahi ya Rasulallahi, ba abin da ya hana ni zuwa yaƙin ba munafunci ba ne, haka ne kawai. Sai ga gobe zan bi ka, jibi, gata, har ka dawo, amma babu wani dalili saboda wannan hukuncin ya tabbata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka tafi sai abin da Allah ya yi. Sai ya fito. Da ya fito a wajen manzo Allah, sai kuma aka zo aka kewaye shi. Ka abu yadda muke ganin ka da basira da kaza kaza, me yasa baka shiga cikin istighfarin annabi ba? Ka shiga kawai a ce maka kai ma an yafe maka mana. Sai ce sai na ji kaman in dawo wajen manzo Allah an kare ta kaina. Sai ya ce kai, bari in tambaya a cikin mutanen nan wanda hakan ya faru waye da waye? Sai aka ce akwai Rabi'a, ya ce ana san shi, ya tafi Badar. Akwai Mirara, ya ce ina san su. Ya ce ana ga mutane biyu fihi uswatun, akwai abin koyi a jikinsu, bai damu da sauran ba. Mutane biyun ya gani, sai ce in haka ne ya haƙura zai zauna da mutane biyu ɗin nan ko dan isuwansu a wajen Annabi Muhammadu. To daga wannan dalilin da Allah ya saukar, kwana 50 aka yi ana bugawa. Manzala sai ya kira ya ce kar wani ya sake magana wa mutane ukun nan, kar wani ya yi magana da mutane ukun nan. Kwana ana nan, ana nan, ana nan. Ka'abu shine samari, wayannan sun tsufa, banda kuka ba abin da suke yi, kuma an hana su magana. An ce kar sahabbai su yi musu magana ga baki ɗaya, su biyu ɗin nan, su uku. Ka'abu in ya tafi kasuwa zai sai abu, sai a gudu a bashi guri, ba wanda zai kula shi, ba wanda zai kula shi, sai dai a bashi je in ya san kuɗin abin ya zuba ya ɗauka, amma ba za a yi magana da shi ba. A cikin wannan halin kuma sai shugaban Gasasana ya rubuto wasiƙa ya turo, ya ji abin da ya faru ga Ka'abu, sai ya ce na a zo a sami Ka'abu, mun ji an ce abokinsa wato manzalla ya yi fushi da shi, to shi ya zo wajen za su markomi, za su karɓe shi. Sai ce musifa kuma bayan wata masifar. Da aka yi kwana 40 ana bugawa, sai manzo Allah ya sake cewa sahabbai gabaki ɗaya, bayan kan su yi magana da manzo Allah, sai ya ce a ji a kira matan su wa'innan din su zo. Manzo Allah ya ce kar wata mata daga cikin matan su sake yin magana da mazan. An yanke. Sai matan suka ce ya Rasulallahi, a yi haƙuri, Domin halin da muke ciki, wallahi ba su mazan saboda kuka ba su da aiki sai kuka saboda halin da ake ciki. Sai manzo Allah ya ce ina kunyan kar wani mu'amala ta aure ya shiga tsakaninku ne. Sai suka ce ta ina ma za su iya fuskantar su, saboda ba a cikin. Sai manzo Allah ya ce ya yafe masu su matan guda biyu, amma matan Ka'abu ita a sake raba shi da ita. Matan Ka'abu a raba shi da ita, eh, ta fita ta bar gidan. Sai Ka'abu sai tafi wajen Abu Qatada, aminsa ne, sai tsallaka ta katanga. Baya magana da mutane fa, ba a mara magana duk Madina. Ya tsallaka ta katanga sai je ya sami Qatada, aminsa ne. Sai ya ce dan Allah ka sanni da munafinci? Sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. A kwana 50 wanda ya bar magana kenan, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzonsa kawai su suka sani, shikenan. Ba ranar kwana 50 daidai sai wannan aya ta sauka. Kaji dalilin laqad taballahu ala nabi wal muhajirina wal ansar walladhina taba'ahum fi sa'atil usra, shine wa ala salasati alladhina hulifu. Wannan shine. Ai akwai abubuwa da yawa a cikin haka. To daga jin wannan da Sayyidina Abubakar da Zubairu bin Awam, kaga surkai ne. Zubairu shi yake auren Asma'u yar Sayyidina Abubakar, da Sayyidina Abubakar kuma yar Aisha. Ai in ka jance Aisha ummu Abdullahi, to ai Abdullahi bin Zubairin ake nufi saboda Asma'u ne. Ai ita ce za ta nuɗa ƙaini wanda ta yi shekara 101 a duniya. Eh, za ta naɗa ƙaini ba ma shekara 101 ba, ta wuce, domin shekaranta 101 a lokacin aka kashe ɗanta Abdullahi, lokacin da Hajjaju bin Yusuf ya kashe shi da gobaran da aka yi, wanda shi ne ya sha jinin Annabi lokacin da aka yi ƙaho wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗalha ne mar ƙahon, da ya mar ƙahon sai ce ka tashi ka je ka zubar da wannan jinin gurin da ba wanda zai gani. To yana zuwa ko sai ƙasa ta buɗe, sai ya zuba jinin a ƙasa. A sai shanye, ce ya fi ƙasan buƙatan jinin. Da ya dawo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaya Abdullahi? Ya ce habatu ya Rasulullah, na ɓoye shi. Ya ce ina ka ɓoye shi? Ya ce fi makanin la yarahu ahad, wurin da ba wanda zai gani ya Rasulullahi. Sai ya ce wailul laka linnasi wa wailul linnasi minka la tamassuka nar illa tahillatul aqsami. Ya ce duk wanda kada ka zai san kuwa namiji ya dake shi, kai kuwa ba wanda ya isa ya yi maka abin da ya ga dama, kuma ba za ka iya ba, wuta bata isa ta ci ka ba. Sai dai wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Wannan alƙawarin ka tsallake wutan jahannama, amma ba yadda wuta za ta yi da kai saboda jinin da ya sha na Annabi Muhammadu. To shi kadai dan Zubairu ne, shi kadai saboda ƙarfinsa Hajjaji bin Yusuf duk bala'insa sai da aka sa mai sojoji 1000 shi kadai a ɗakin Ka'aba, ana son a kashe shi amma bai iya yiwuwa ba. Sai da aka sa mar sojoji 1000 a cikin ɗakin Ka'aba, aka kewaye ɗakin Ka'aba, aka sa mar sojoji da wuta ake jifan, ake jifa, ake jifa wuta. Shine ɗakin Ka'aba har ya kama da wuta. Ɗakin Ka'aba ya kama da wuta har Hajarul Aswadi saboda ƙarfin wutan ya dutsen ya fashe. Kan ragon da aka fanshi Annabi Ismaila a lokacin ya ƙone. To shine dalilin kashe shi. Kaga maganin manzo Allah, in ka taba mutum zai san zai daku. To shine ta zo a lokacin tana da shekara 101, shine aka tsire shi a jikin ɗakin Ka'aba.
Abdullahi bin Zubairu. Da ta zo aka kawo ta, ta zo ta gagawan mijinta, ai ɗanta, sai tana cewa ai tana mar kasida, tana ce kaga jarumi, ba dai namiji ɗaya ya kashe ka ba, sai dai an haɗu a kanka. Sai kuma Hajjaji ya ji haushi. Kuma haka aka yi ma sojoji 1000 aka samar. To Zubairun shine mahaifinsa. To kuma Zubairu ɗan uwan manzo Allah ne shi ma, domin shi ma zuriyan Abdulmuttallabi ne. Kuma Sayyidina Abubakar ne ya sa ya musulunta, domin ɗan kasuwa ne shi ma kaman Sayyidina Umaru, shi yasa yake daga cikin asharar mubashiri na bil jannati. To a cikin wannan tsarin Sayyidina Umaru, Sayyidina Abubakar, sai gashi nan abinda nake nufin su fito su biyu. Sayyidina Abubakar ya fito dan laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari, sai Sayyidina Abubakar ya fito zai faɗa wa rige-rige da shi da sirikinsa, rige-rige waye zai iya faɗawa juna. To da shi Sayyidina Ababakar ne a cikin wannan ruwayan ne na mance, shi ne akan dabba yana gudu ya je ya faɗa wa Ka'abu Allah ya yafe masa, ko Zubairun ne, ɗaya daga ciki dai na rikice a cikin riwayan. To sai ɗaya da ya ga ɗaya zai riga shi kawai sai ya ce ya Ka'abu, sai ya kira Ka'abun daga nesa. Kaga sautin ya riga gudun dokin. Ya Ka'abu, shi kuma duniya ta dame shi, shine wa ala salasat lazina hudifu hatta baqat alaihim al-ardu bima rahubat, baqat alaihim al-ardu bima rahubat. Duniya ta yi tsanani, ta rikice, kawai ji yake kawai ya mutu, ba abin da yake mar daɗi a duniya. Sai ya Ka'abu, to an hana magana kwana 50, ka ji an kira sunanka wanda duk Madina ba a kiran sunanka sai a rana. To shine kawai sai ya faɗi a kan gini, a kan abin nan, sai sujada, ya san waraka ta zo kenan. To wanda ya zo masa yana zuwa sai ya ce to na baka kyautan kayan da ke jikina, amma ka bani aro, na je wajen Annabi Muhammadu na dawo, to zan cire in baka. To shine Ka'abu sai ya taso, sai ya zo wajen manzo Allah, ya ce to ba zan mance da Talhatu ba, Talhatu bin Ubaidillah. Ya ce shine farkon wanda ina zuwa gaban manzan Allah ya tashi ya rungume ni. Ya ce ba zan mance da Talhatu ba har duniya ta ƙare, saboda shine farkon wanda ya fara runguma na, in ji Ka'abu. Ya ce to da na zo gaban manzan Allah ya ce ya Rasulallahi, tun da an yafe mun, to ai dukiya ta ce ta ja mun. Sai ya ce hala'atu an mali sadaqatan lillahi wa rasuli. A nan ne nake son nuna jahilcin Izala. A gaban Annabi manzan Allah, a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar dukiya na saboda Allah da Annabi, saboda Allah da Annabi. Kaga in shirka ne ba zai yiwu ba. Kuma gashi nan a cikin Kitabul Iman, a cikin shi yasa wani lokaci zagaye suke yi saboda kawai su biya bukatansu. Idan biyan bukatansu za su iya kaucewa su yi wa Allah ƙarya, su yi wa Annabi ƙarya, dan kawai tunda sun yadda dai ga irin cultism ɗinsu, to ba za a canza ba, ba za a cire abin da ake nufi ba. Gashi na cikin Riyadu Salihina, ba babban littafi sai ka tafi da nisa ba. Halatu an mali sadaqatan lillahi wa rasulihi, lillahi wa rasulihi, ya haɗa Allah da Annabi. Don an ce a bani dan Allah dan Annabi, sun hana, sun ce shirka ne. To gashi wannan a gaban manzo Allah aka yi, kuma wannan gwagwarmayan akan laqad taballahu ala nabi wal muhajirina wal ansari wal ladina taba'un fi sa'atil usra ne. Kuma gashi na a cikin hadisin. Jama'a, yaya muke son a yi ne? Shine duk gurin da suka cire Annabi muke son mu dawo da shi. Duk gurin da su cire Annabin za mu dawo da shi. Shine muke nuna musu bambancin saninmu da muka yi da Annabi. Ba su san Annabin hakan ba. Yadda muke son Annabin ba haka suke son Annabin ba. In ma suna son Annabi, to akwai munafunci cikin son su. Wannan shine abin da muke faɗa wa Izalan, kowaye ɗan Izala muna faɗa mar haka, da shi da kayan malamansa Wahabiyawa duka.
Muna tafiya akan wannan. In kuma mutum ya ce babu wannan, ya zo ya duba littafin. In sun cire, muna da shi a cikin tsofaffin hadisanmu, saboda suna amfani da wannan daman sai su cire hadisi saboda su wargaza shi. Duk suna yi. To wannan abin da yake faruwa kenan. Kaga wannan shine ainihin abubuwan da ake nufi. Da ya haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya Ka'abu, in aka yi haka ai da ka bar wani abu. Sai ce, ya Rasulullahi, sauran ganiman da na samu a Hunainu ya ishe su. Duk akan wannan ne. To kaga shine wannan maganar. Shi yasa na ce muku idan na mun tafi, to kaga haka ma ya ci minti sama da 30. To wannan ijazi ne haka, amma dai akwai ahkamu a ciki da yawa da yawa da yawa. Kuma a wannan suran ne dai shi ma a ƙarshe, Surat Tauba, akwai ranar manzo Allah ya shiga masallaci, hankali ya tashi. Duk wanda ya zo masallacin a ranan, manzo Allah ya ce, tashi ka fita, kai munafiki ne. Kai ma tashi ka fita, munafiki ne kai ma. Kai ma tashi ka fita. Ina jin sai da manzo Allah ya nuna mutane tsakanin 17. Sai na Umar ya ce ya yi latti bai zo masallaci ba, in sun haɗa ido da mutum sai mutum ya sun da kansa. Ya ce bai gane ba, an idar da sallah ne koya ne? Ana zuwa sai aka samu yawon tablihi ne, an bayyana sirrin munafikai ne rana. A ranar ne kawai manzon Allah ya fito ya yi magana a irin wannan wurin haka. Wannan saboda haka Suratul Tauba take da abubuwa da yawa ƙwarai da gaske. To wannan tambayin kenan, dalilin kuma magana kenan. To amsan yanzu shine zan fara baya da amsan ga yadda abin yake. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu ya ce, qala hiyal himayatu, kiyayuwa ne, min al muwaqa'ati zunubi, saboda kar a fada cikin zunubi. Al himaya min muwaqa'ati zunubi ne. Qultu lahu, sai nace, ya Rasulullah, ya Shehu Tijani, laqad taballahu ala nabi. Fa ai ka lura da maganan, Allah ya yafe wa annabi. To laifi me yayi da Allah ya yafe masa? Laqad taballahu ala nabi, ya ce kuma wala muhajirina, sai kuma aka kawo al muhajirina, kuma wala ansaru, sai kuma da ansaru, da mutanen da suka yi hijira daga Makka an yafe musu, da ansaru an yafe musu. To sai ya tambaye Shehu Tijani, to in kuwa haka ne, to yaya, me laifin annabi anan? Na ka ce an karɓi tuban shi. Sai aka ce a alhimayatu min mawaqati zunubi ne, ƙara kiyayewa ne, ba zai shiga cikin zunubin ba balle yayi. Ba zai shiga cikin zunubin ba balle yayi. Qultu lahu, yace amma fin nabi, to amma kuma akan annabi? Qala na'am. Manzo Allah ya ce eh, ai Allah ya isa ya faɗi haka. Eh, li'annahu ma'sumun. Wa amma ma zukira ma'ahu fil ayati, amma wanda aka ambata tare da su, fa ma ma'anal himayatu fi haqqin, to wayannan kuma al muhajirin wal ansari fa manzo Allah babu wani abu a kansa. To kuma me hikiman al muhajirin wal ansari? Shine fa hal hiya adamu wuqu'i zambi fi haqqihim, su ma ba zunubin ne a kansu, kama fi haqqihi, kaman yadda ba zunubi a haƙƙin manzo Allah. Faƙalar radiyallahu anhu, sai Shehu ne ce ma'ana ha dawamu taubati lahum.
Na'am.
Su daima a cikin tuban suke, dan su aka yi magana, su dawwama akan haka.
La ilaha illallah.
Wa adamu da israri ala zambi, dan kar a tauna aya amin tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Wa man kana haza haluhu, wanda wannan shine halinsa, kana mislu man lam yasdar minhu zamba asalan. To duk mutumin da yake tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, to in dai wannan shine halinsa, to ba shi ba zunubin, ya riga ya wanke kansa, ba shi ba wannan zunubin asalan gabaki ɗaya. Liqauli sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin maza Allah, at-ta'ibu min zambin min zambi kama la zamba lahu.
Duk mai tuba da zunubi kamar ba shi da zunubi ne. Wannan shine bambancin abin da je nake faɗa, shine bambancin istighfari da tuba. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ba wa atubu ilayhi ba. Ba sharaɗin sai ka zo ka kai ina ka kai, me ka gane tukunna ka ce atubu ilallahi. Domin ya kamata duk lokacin da ka ce atubu ilallahi ya zamo ka bar abin ne har abada. Haka ya kamata. Kar a same ka da wasa, kar a same ka da wasa. Amma astaghfirullah ka yi, domin astaghfirullah ma'anansa Allah ka suturta ni, Allah ka suturta ni, Allah ka suturta ni. To a cikin suturan nan yana da matakin, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yuta bi rajulin yawmal qiyamati, da a zo da mutum ranar tashin kiyama dukkan aikin sa ɓacacce ne. Sai Allah ya ce to kai istighfari da yawa kamar haka, kai istighfari da yawa, satartuka fid dunya wa satartuka fil akhirati, yanda na yi maka sutura a duniyan to a lahiran ma na maka. Sai ce to Ubangiji ai akwai kaza ma da baka faɗa ba, ai akwai kaza ma da baka faɗa ba, duk da komai ya sani shi ma. Sai da manzan Allah haƙorinsa ya bayyana wajen dariya akan wannan jarumtar namijin. Sai da manzan Allah haƙorin suka bayyana a wajen dariya. Ya ce to ban da jarumta, tun da an ce an yafe maka, na ɓoye maka a duniya, to a lahiran ma na ɓoye maka. Za ka je ya ce to ai ina da wani laifin ma, ina da wani laifin. Ya ce sai da manzan Allah ya yi dariya har haƙoransa ya bayyana. Ka san haƙoran manzan Allah su bayyana a wajen dariya ba su da yawa, suna da adadi. Kuma kaf gaba ki ɗaya riwayan an sani, murmushin manzan Allah an sani, amma kuma mafiya yawa mutanenmu ne suka sani, saboda su ne suke bibiyan. Wa ƙauluhu, da faɗinsa, ma a sarra 70 maratan, kaga istighfari kenan. Kaga at-ta'ibu kuma daban, at-ta'ibu min dhanbin kama la zamba lahu. Wannan shine riwayar Ibn Majah a cikin kitabu Zuhudi ko Abu Dauda ma ya rawaito wannan. To amma wannan kuma ma asarra manista gafara walau adafi yawmin 70 marra, shi kuma Abu Dauda ya rawaito cikin kitabul Witri, babul istighfari. Tirmidhi ya rawaito cikin kitabud Da'awa. To in ka dube shi kuma shine riwayan Sayyidina Abubakar Siddiq. Ma asarra manista gafara, in kai zunubi ka ce astaghfirullah, to Allah ba zai ce kai istimrari ba. Shine ma'ana zanaba abdi, bawa na yayi zunubi, fa alima an laysa lahu rabban gairi, sai ya gane bai da wani ubangiji sai ni, fasta gafara ni, sai nemi gafara na, gafartu lahu satartuhu, gafartu lahu satartuhu, na suturce shi. Sai ka sake yin zunubi, sai ya ce bawa na ya sake dawa, ya manta ya sake yin zunubin, amma ya duba sai ni, to ya kawo waje na ƙara, saboda haka satartu. In ya sake ya ce satartu, in ya sake ya ce satartu. To akwai level ɗin ma da za a kai bayan satartu sai ce baddaltu sayyi'atuhu hasanatun. Wato istighfarin shi a wajen Allah daɗi yake ji, daɗi yake ji. Shine iyayenmu da suke ta yi mana tallan mu yi istighfari, mu yi wazifa, ake ganin kamar shashashu ne, bayan su wa'incan su ne gidadawa. Ba wanda suka kai mu yawan istighfari, babu, ba wanda suka kai mu yawan salati wa annabi. Wannan kuma aiki ne wanda aka yi mana, Allah ya taimake mu kuma aka jona mu muka jono a kai. To idan ka ce astaghfirullah, Allah ya gafarta maka zunubinka. Ka sake cewa astaghfirullah, Allah ya gafarta maka zunubinka. To dan Allah, ka yi shekara yanzu dai ni shekara na kuma Malam Tanimu ya riga ni karɓan ɗariƙa, amma yanzu ina da shekara 40 da karɓan ɗariƙa. Shekara na 40 Da biyu ko da uku ko da biyu da karɓa na ɗariƙa, domin na karɓa ɗariƙa ban yi aure ba. To malam kuma yana gabana. Misali, to a ce na yi lalaci da istighfari da salatul fatin, a ce na yi na shekara 5, na sha iska na shekara 5 kuma ban yi ba. Ban fito ta wannan ɓangaren a ce wasa na ya kai na tsallake wannan kujeran ba, ban yi hakan ba. To amma banda wannan, a shekara 5 ko in ce shekara 37 ina da mukaddamanci a kaina. Shekara 37 ina da mukaddamanci, ina da mukaddamanci kuma takadimin nan an bani ne don tsayawan da ake ganin cewa na yi a cikin ɗariƙa. Don Allah, ya za mu yi da abokina sa'ana wanda bai yi wannan ba? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To a cikin banda iyayenmu, shi yasa ma Salisu Baffa, Allah ji kansa, ba dai ya rasu ba, lokacin da Malam Baffa ya rasu, babansa, sai suka zo gidan Alhaji Ɗanladi Mai Gado da shi da Shawabul Fatahi. Shawabul Fatahi, Malam Bala yana masa matsa. Malam Sufi da ya zo sai ya ɗaga hannu zai yi addu'a a gaban Shawabul Fatahi, sai ya malam buge hannun, sai ce, "Me za ka yi?" Sai ya ce, "Allah ji kan babanka." Ya ce, "Da ya laifin ne?" Ya ce mutum ya yi shekara kusan 70 yana karanta ɗariƙa, amma ka ce to in haka ne ba san fasa wazifan ba ne ma. In ji ma Salisu ba ce sai mu fasa wazifan in dai wannan bai kai an yafe wa mutum ba. Saboda safe za ka yi istighfari, da yamma za ka yi istighfari, banda cibulus na gefe, to ta ina za ka? Shi yasa shehi kullum yake cewa ɗan ɗariƙa in ka ji an ci yayi rashin lafiya ka ce wai Allah ya sa kafara ne, ya ce ai kuskure ne. Kafara bayan istighfarin da yake yi bai zama kafara ba, ai wannan sai dai taraki ba kafara ba.
Tsohuwar da kuka gaisa da ita a Mr. Ali.
Eh.
Kullum muka je karanta za ta ce yau shekara ta 80 tana karanta ɗariƙa.
Wanda ta ce a yi masa wa'annan mutane addu'a.
Matar gada mace.
To kaga shekara 80 ɗin nan da kake faɗa shine lokacin da na zo ina project Alhaji Garba Mai Akwala da Alhaji Muhammadu a wannan kujerar nasu da Baba Mai Kantu suna jere. Ya ce min shekararsa 83 da karɓan ɗariƙan Tijjaniya a wannan lokacin a 1990, a lokacin na rubuta project. To aka ramka lau, ta yaya za ka yi ka jera irin wa'in nan da Baba Mai Kantu da su uku na same su. Ina rubuta project, in tambaye wannan, in tambaye wannan, in tambaye wannan. Ya ce shekararsa a Fallomi ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya. Wannan irin, to wannan dan zatin Allah wani irin cin bulus ne aka yi? Me yaya za a yi a yi daidai da mu? Tijaratar lan tabura ne. Ba ka yin kasuwancin a ce ba riba. A shi kullum a cikin riba kake. Kullum salatu wa annabi da la ilaha illallah da istighfar a ciki. Ya za a yi a yi daidai da iyayenmu? Wallahi ba zai yi ba. Ai shi ne, ai shi ne. To ba ga abokanan mun ba? Akaram kallahu, ai an mun gani duk irin abubuwan da aka yi, sai dai a fi mu kuɗi, amma ba a fi mu istighfari ba. Allah gaskiya ne. Amma ai abun haka yake. To kaga ma asara man istaghfara walau ada fi yawmin 70 maratan. Ka ce astaghfirullah so 70 fa. Ba ka da zunubi, ba a rubuta kana da zunubi. Kullum muna ɗari ɗari, safiya da yammaci.
Malalaci wanda bai ƙara komai ba. Wali fa'idatul ukhra, a wata fa'idan, wa hiya ruju'ul abdi ila rabbi, shine komawan bawa wajen ubangijinsa. Wa rabbu subhanahu wata'ala, shi kuma ubangiji abin da yake so, wa rabbu subhanahu wata'ala shi kuma yuhibbu min ibadi arraji'ina. Ka gani, Allah yana so masu komawa zuwa wajensa ne, arraji'ina ilaihi allazina la malja'a lahum ghayruhu, wanda ba su da wani mafaka sai shi, ko fi jami'i umurin, cikin dukkan lamarinsu. Wa man kanat hazi haluhu, wanda wannan shine halinsa, mahama aznaba, duk lokacin da ya zunubi, ta ba zai tuba, min hinihi ila rabbi, kana mahbuban inda rabbi, ya zama abin so wajen ubangiji, ya zama abin so. Me ba a yi mana ba? Gashi nan ba mu tafi lahiran ba ma ana ganin mutanen kirki. Ba mu tafi lahiran ba. Duk wanda ka gani ana ganin ka da girma, ba wai kai ne din mujarradi ba, a'a, abin da kai ne ana ganin kana wani abu ne na alheri. In ko ba a ga wannan ba, sai a ce Allah ya kiyaye. Domin manzo Allah yana cewa la khaira fi ma la ya alif wa la yu'lafu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kana son ka san kanka, to fanzur ma yu'ajjibu uznaka an yaqula lakal qaumu idza qumta min indihim. Ka saurara in ka ji mutane bayan ka bar su, ka tashi ka bar gurin, ka ji abin da suke faɗa na alhairi a gurin ka, fa'ati, ka aikata shi. Ka saurara kuma idan ka ji mutane sun kasa faɗan abu a gabanka, bayan ka tashi ana cewa ba mutumin kirki ba ne, kaza da kaza da kaza ce, fajtanibuhu, ka nisance shi. Duk ana maka wa'azi a duniya ne, ba sai ka je lahira ba, ba sai ka je lahira ba. Kuma duk wa'innan in ka gagara, wallahi tallahi tarihi sai ya maimaita kansa. Duk inda ka kai da bala'inka, za ka iya gama tsiyanka, ana kallon ka, sai ka mutu a faɗa kuma a rubuta. Eh, haka ne, kuma baka isa ka hana ba. To kaga a wannan kawai ya isa mutane su gane abubuwan da ake ciki. Amma gaskiya alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da shehananmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu tashi a ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa taqu ilayhi wasila. Wannan kuma ka gane wani kujera ne na Annabi Muhammadu. Wannan shine alwasilatun annabi ne, shine kawai. Amma sai ya kassama maka ko ina, ya dawo maka da shi, ka gane ga abin da ake nufi. Allah ya ba mu nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar midar lazin salatan tamla al-azala wal abada az-zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil fatiha.
Allah ya saka da alkhairi.
Lima. Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara.